Fa labarin da yake yawo shine wai Allah yi wa mahaifiyar Dauda Kahutu rasuwa a hannun 'yan ta'adda.
Ni ban ma so kika kawo mijinki social media ba. Ni yanzu next time in zan yi.
Gaskiya ta fito kan jita-jitar mutuwar uwar Rarara. Auren Sadiya Haruna, Babiyana ta tsoma baki a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gaskiya fa ta fito kan jita-jitar mutuwar uwar Rarara da ake ta yama ɗiɗi a shafukan sada zumunta. Tun bayan da aka kwamushe uwar Rarara, wanda 'yan bindiga da ake zargi su ne suka aikata wannan aika-aika, aka shiga cece-kuce a social media, inda aka yi ta nuna mabambantan ra'ayoyuka. To sai dai kuma a halin yanzu wani sabon jita-jita da ya karaɗe shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau, an ji cewa uwar Rarara Allah ya mata rasuwa, wadda jama'a da dama suke ta bincike kan wannan lamari. Wannan dalili shine ya sa muka kawo muku sharhin ku ji daga bakin manya-manyan masu watsa labarai a TikTok kan gaskiyar abun da ya faru. To ma sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin, sai ku ji daga bakin waɗannan manyan mutane. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗayan mu. To dan ƙarin bayani ne nake ɗauke da shi game da labarin mama, wato mahaifiyar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda wasu suke yaɗa labarai kala daban-daban akan ta, wasu suna yaɗa labari cewar akan ta dawo, wasu ma sukan yaɗa labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To duka biyu cikin labaran nan babu ko ɗaya wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu tabbacin haka daga wajen waɗanda take hannunsu. Sannan kuma ana iyakacin ƙoƙari, ko kuma in ce muna iyakacin ƙoƙarinmu domin ganin cewar Allah ya dawo mana da ita cikin iyalanta cikin kwanciyar hankali. Fatan mu a gare ku masu taya mu da addu'a, na farko dai muna godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukkan zuri'ar ku a duk inda kuke. Sannan kuma muna mai roƙo a gare ku da ku ci gaba da taya mu da addu'a akan har sai mama ta dawo cikin kwanciyar hankali. Muna nan muna ci gaba da addu'a, kuma sannan muna ci gaba da iyakacin ƙoƙarin mu domin ganin cewa hakan ta kasance. Masu cewa mama an kashe ta, menene riban ku? Mutuwar nan dai guda ɗaya ne, duk inda Allah ya rubuta wa bawa kaddararsa cewa wani a nan zai mutu, kana kwance a ɗakin ka sai kawai ka tashi ka fita dan ka je ka tadda ajalinka. To kaddarar bawa ba ta canja, babu makawa duk inda Allah ya rubuta bawa a nan zai mutu, ko kuma abu kaza ne ajalinsa, ko kuma wani kaza ne ajalinsa, babu makawa sai haka ta kasance a gare shi. Kawai dai fatan mu shine duk ma inda Allah zai ɗauki rayuwar mu, Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwar mu cikin turba ta addinin Musulunci, kuma Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani a duk inda za mu mutu. Shine fatan mu, kuma shine fatan mu ga dukkan yan uwan musulmai na duniya baki ɗaya. Sannan kuma masu buɗe pages kuna rubuta ƙarya da gaskiya, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri ku daina, saboda ana buɗe accounts musamman ma da sunana, sai a saka cewar a ɗauko bidiyo na wanda na yi a fim ko wani abu ina kuka ko makamancin wannan, sai a ɗora cewar ai mama an kashe ta, ai kaza kaza. Dan girman Allah, idan da hali ku daina, idan kuma ba za ku daina ba ku ci gaba da yi, duk dai wanda ya yi nagari kansa. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da irin wannan bidiyo din, ina mai tabbatar muku da cewar ba ni bace, wasu ne suka kirkira saboda kawai su jawo abin da suke ganin cewar su shine ci gaba a gare su. Ina fata a gare ku cewa duk wanda ya ci karo da wannan posting din ya tabbatar da cewar ba ni bace, dan ba zai makamancin irin wannan ba. Sannan ku ci gaba da taya mu da addu'a da fatan alkhairi. Insha Allahu Rabbi, immediately mama ta fito cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga sanda na samu labari da tabbacin cewa mama ta fito, zan so in ba ku tabbaci akan cewa ta fito ɗin. Ina muku fata alkhairi, sannan kuma ina mai godiya a gare ku, ko kuma in ce muna masu godiya a gare ku a madadina da dukkan yan uwanta, muna godiya a gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku bukatun ku gabaki ɗaya na alkhairi. Mun gode, muna ci gaba da taimama da addu'a. Yau satin ta ɗaya kenan cif cif a hannun waɗannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya dawo mana da ita cikin aminci. Wassalamu alaikum.
Fa labarin da yake yawo shine wai Allah yi wa mahaifiyar Dauda Kahutu rasuwa a hannun 'yan ta'adda. Shin menene gaskiyar lamari? Wasu ma suna da labarin wai 'yan ta'addan ne suka halaka ta a sakamakon an ƙi ba su kuɗin fansa. Abu na farko da shine wannan bayani ba daga majiya mai tushe ya fito ba. Zance mafi gaskiya da tushe shine har yanzu da nake muku bidiyon nan bata rasu ba, sannan kuma bata dawo ba. Labarin da muka ji a ƙarshe a game da ta shine sanda aka ce 'yan ta'addan sun buƙaci a ba su kuɗin fansa kimanin naira miliyan 900. Bugu da ƙari, Aisha Umaira babbar ta hannun Rarara ta fito ta ƙaryata wannan bayanai.
Yaɗa labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To duka biyu cikin labaran nan babu ko wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu
To Allah subhanahu wataala ya kubuto da ta daga hannun wannan mutane lafiya. Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro, kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu auren Sadiya Haruna fa da ake ta shagali, Babiyana ta tsoma baki a cikin lamarin. A halin yanzu dai Babiyana ta shiga rikici, ko kuma mu ce ta tsoma baki kan auren da Sadiya Haruna ta yi. Babiyana dai ta fito bainan nasa a TikTok inda ta yi wa ƙawarta aminiyarta Sadiya Haruna fatan alheri. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Yawanci jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan aure, inda ake wa Sadiya Haruna ba'a ko kuma tsokana kan cewa yanzu ta yi aure na 14 kenan. Lalle wannan abu da ake ta faɗa bai dace ba kwata-kwata, wanda hakan ne ya jawo Babiyana fusata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon abin da Babiyana ta faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Oh, masha Allahu, a safiyar yau ne aka ɗaura auren Sayyada Sadiya Haruna da kuma santalelan angonta, wato Honorable Grema. To masha Allahu, masha Allahu, Allah Ubangiji ya sa rai aka yi wa wannan ne, Allah kuma ya sa wannan shine aurenki na ƙarshe. Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ku da ke da mijinki, ko ki binne shi ko kuma shi ya binne ki. Masha Allah. To kuma sai a riƙe, a iya baki, eh, a iya riƙe baki. Cikin nan ba an yi shi ba ne aminiya, ba a yi shi ba don abinci kawai, an yi shi har sirri. Kin dai ga irin abubuwan da suke faruwa, kin gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba a kankin kanki ba, har a kankin kaina kin gani. Ni ban ma so kika kawo mijinki social media ba. Ni yanzu next time in zan yi aure, wallahi tallahi ba mijina ba, ko kala kayan da zan sa ranar biki na ba za a gani ba. Duk da dai ni ma aure na yana nan tafa insha Allahu nan ba da daɗewa ba, saboda shi ko a yaushe mutuncin ya mace gidan mijinta. To sai kuma a iya baki ƙawata, a iya baki, a iya baki. Yauwa, ki san masu son ki, ki san marasa son ki. Bakin nan dai a iya shi, saboda bakin nan namu shi yake kai mu ga halaka, shi ne zai kai mu wutar jahannama ma idan ba mu iya shi ba. Kin dai gani, babu abin da zan fito in gaya miki. Yauwa, Allah Ubangiji ya ba da ƙazantar ɗaki, Allah Ubangiji ya sa rai aka yi wa. Mun ga iPhone 15 Pro Max da ango ya aiko, eh, na siyan baki. Masha Allahu, masha Allahu, muna godiya ango honorable namu na gargajiya ba, muna godiya Honorable Grema. Na ji daɗi, na miki murna sosai, na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi aminiya. Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya, Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya. Shi haka Allah yake abinsa, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Ai shi mutumin kirki baya son aure. Wallahi shi mutumin kirki sai dai ta yawon banza, ba zai yi aure ba. Eh, gwara a ce ka yi aure 10 kana fitowa kan ka bige a karuwanci da yawon iskanci. Don haka mu in za a sake mu so 10 ba zai hana mu ƙara yin aure ba. Eh, masha Allahu, masha Allahu, abu yayi kyau. Aminiya, na miki murna, ba zan iya bacci ba wallahi. Allah, na miki murna. Masha Allah, na miki murna aminiya, I love you.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa gaskiya ta fito kan jita-jitar mutuwar uwar Rarara da aka yi ta yama ɗiɗi a shafukan sada zumunta. Lalle wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta a kwanan nan kan cewa uwar Rarara ta rasu a hannun 'yan bindiga, ko kuma mu ce masu satan mutane. Lalle uwar Rarara ta ga tasko a wannan zamani, domin kuwa har yanzu tana hannun 'yan bindiga ba sako ta ba. Wannan dai sai dai mu ce Allah ya kubuto da ita, amma dai tabbaci cewa tana raye, tana raye. Gana kun ji cewa kuma Babiyana ta tsoma baki kan auren Sadiya Haruna da ta yi a kwanan nan. Ba Sadiya Haruna dai an ɗaura mata aure ranar Juma'a da ya gabata, wanda haka ne ja Babiyana tsoma baki kan wannan aure. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Fa labarin da yake yawo shine wai Allah yi wa mahaifiyar Dauda Kahutu rasuwa a hannun 'yan ta'adda. Shin menene gaskiyar lamari? Wasu ma suna da labarin wai 'yan ta'addan ne suka halaka ta a sakamakon an ƙi ba su kuɗin fansa. Abu na farko da shine wannan bayani ba daga majiya mai tushe ya fito ba. Zance mafi gaskiya da tushe shine har yanzu da nake muku bidiyon nan bata rasu ba, sannan kuma bata dawo ba. Labarin da muka ji a ƙarshe a game da ta shine sanda aka ce 'yan ta'addan sun buƙaci a ba su kuɗin fansa kimanin naira miliyan 900. Bugu da ƙari, Aisha Umaira babbar ta hannun Rarara ta fito ta ƙaryata wannan bayanai.
Labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To, duka biyu cikin labaran nan babu ko wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu
To, Allah subhanahu wataala ya kubuto da ta daga hannun wannan mutane lafiya. Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro, kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah sa mu dace.